Tsohon ɗan majalisar dattijai Shehu Sani ya buƙaci shahararren malamin addinin Islama Sheikh Ahmed Gumi da ya shiga tsakani wajen ganin an sako ɗaliban nan 39 na kwalejin Gandun Daji da membobin coci Redeemed Christian Church of God da masu satar mutane suka yi a jihar Kaduna. Tsohon ɗan majalisan ya yi roƙo ne lokacin da ya ziyarci malamin a gidansa da ke Kaduna a yammacin ranar Litinin. Ya wallafa bidiyon ziyarar ne a shafinsa na Instagram. Ga bidiyon kamar haka.
Allah gaskiya kai. To Allah ya taimake mu. We are doing it for ourselves. Gaskiya. Collectively.
We have to step on action. Ba ka bai going to be worse than
It's not political, it's not anything.
Ai malam, abin da ake propagating ma, yes, ai from the sama ne, daga sama ne.
They trying to suppress it. Ai sun su ne da benefiting. Ba su a samu zaman lafiya. Sannan in kuma kai maganar amnesty becomes a north south issue. To this is murderers ya za ɗauko kuɗin ma ba su. Ka gane kuma the other implication? Because if you do an amnesty for them whereby you need to rehabilitate them, you need to give scholarship to some of them. Ka ga wayannan.
Yanke wannan.
Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.